Jarumi Bashir Kaya ya luƙa wa masu wa'azi kan 'yan fim ashar. An yi kira Murja ta zama lauya. Ba zan aure 'yar TikTok ba, in ji Dr. Sambo. Jarumin barkwancin nan na Kaduna da yanzu ya zama fitacce a dandalin TikTok, musamman a wani barkwanci da yake da wata budurwarsa da yake kira Rabi, ya yi wani abu da bai yi wa matan TikTok daɗi ba a yayin da ake hira da shi da Dala FM, inda ya bayyana matan TikTok su yi haƙuri ko wa'azi ba zai bar matarsa ta yi ba a kafar, balle kuma ya aure 'yar TikTok.
Za ka iya auren 'yar TikTok?
To mutumin kuma da ya ce ko matar shi bai yadda ta fito ta yi wa'azi a TikTok ba, sai kuma ya auri 'yar TikTok, gaskiya ba zan iya ba, ku yi haƙuri.
Sabida me?
Wannan jawabi bai da dama daga matan TikTok ɗin daɗi ba, inda wasu suka yi masa martani, wasu ko sake wallafa bidiyon hirar tashi suka yi suna kwafa. Cikin wayanda suka maganta kan wannan hirar ta Dr. Sambo, har da mawaƙiyar nan ta dandalin Husaina Onga, inda ta ce:
Assalamu alaikum jama'a. Wata 'yar ƙaramin magana ta kawo ni. Akwai wasu daga cikin Arewa TikTokers, in aka gayyace su, 'yan jarida suka gayyace su, suka tambaye su shin za ku iya auren 'yar TikTok? Suka ji suna, "A ni wallahi ba zan iya auren 'yar TikTok ba." Haba mutumina. Da an saki sabon waƙa, kai ne mamin inda ka san Adam A Zango ko M Sharif. Ka zo kai ta rawan banjo kuma ka gaya mana ba za ka auri 'yar TikTok ba? Ungwana ka gudun dangi? Gudun dangi ungwana ka. Wai shin an gaya muku ku kaɗai ne kuke son mata na gari? Mu ma fa muna son miji na gari. Magana gaskiya. Mu ma muna son miji na gari. In baka da ilmul kalam, in 'yan jarida suka gayyace ka, wallahi kar ka je. Abin da ya kamata ka fara tambaya, wace 'yar TikTok a ciki. Ka san kala kala ne fa. Dan 'yar TikTok kala kala ne. Akwai wanda kasuwancinta wallahi take yi a ciki. Akwai wanda karatuttuka take posting. Wata wa'azi, wata harkar gabanta take, wata nishaɗinta kawai take, ba ta shiga sabgar rigima ko wani abu. Akwai wadda kuma tallan jikinta take yi. 'Yar TikTok kala kala ce, don Allah ku daina jam'i. Duk da ni wallahi magana bata ɓata min rai ba, saboda ni ba 'yar TikTok ba ce, ni 'yar mamanmu ce. Shekara da shekaru mamanmu tana rainona. A 2023 in fara TikTok, ku zo ku gaya min ni 'yar TikTok ce, wallahi ni 'yar mamanmu ce, ni ba 'yar TikTok.
A nan kuma wani mai nasiha a dandalin TikTok ɗin ne da aka fi sani da Critics Official ya wani tsokaci game da kamun da aka yi wa Murja Ibrahim, inda ya bayyana addu'ar ta Allah ya amsa, da ta roƙi Allah in wata jarabawa za ta zama silar shiryarta. To in za ta wa'azantu, wannan addu'ar ta ce Allah ya amsa. Kana ƙarshe ya ba ta shawara da ta koma makaranta tunda tana da hikimar zance, ta karanci aikin lauya, wanda harshenta da iya maganarta zai sa ta samu nasara a wannan ɓangare, musamman kasancewa yadda take bugun ƙirji wajen ganin ta kare haƙƙin al'umma.
Assalamu alaikum. Murja, ina miki murna. Congratulations. Mun ji abin da ya faru, muna roƙon Allah kuma ya kare hakan daga sake afkuwa. Abin da ya sa na fara da congratulations shine Allah ya karɓi addu'arki. Ke kika yi addu'a kika roƙi Allah cewa Allah ya sa idan jarrabawa ita za ta zamto silar shiryarki, to Allah ya shirya da ke. To yanzu wannan abu da ya faru ya tabbatar miki da cewa Allah yana jinki kuma yana son ki da alkhairi. Sau da dama a rayuwa idan Ubangiji yana son ka da alkhairi yakan jarrabe ka jarrabawa mummuna saboda kai izina kuma kai hankali. Kuma alhamdulillah kin ga irin cincirin da mutane da aka yi miki da kuma irin mutane da suka nuna concern akan abubuwan da kike yi marasa kyau da masu kyau. Da haka Murja, wannan lokaci ne da za ki amfani da wannan dama ki reflecting akan matsalolinki don ki gyara. Sannan ina da shawarwari guda biyu. Shawara ta farko shine na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma na lura akwai ƙwarewa na zance da iya manipulation na magana a tare da ke. Domin hirarku da shi PRO na 'yan sanda ya tabbatar da haka. Shawara ta farko shine tunda kin ce baki kammala makaranta ba, dan Allah dan Annabi ki samu ki tafi ki je ki rubuta WAEC. Yanzu already JAMB ta fito, an fara sai da JAMB, ki je ki rubuta JAMB ki cike, amma in kin tashi cikewa ki cike law. Wallahi za ki kasuwa a ɓangaren law. Kin ga dama ke activist ce, kina son kare hakkin ɗan adam, kuma sannan gashi kina da baki, Allah ya baki hazaƙa ta magana. So ki je ki karanci law. Sannan kuma shawara ta biyu shine wannan pejin naki kin yi amfani da shi kin yi abubuwa na ɓatanci da yawa. The only way da zaki iya gyara wannan matsalar shine ki amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ka aikata abin sharri to sai kai maza ka bi shi da abin alkhairi domin wannan alkhairin ya goge wannan sharrin da kai. Da haka ki ɗauki wani abu na sana'a ko wani abu na taimakekeniya na mata ko wani harkan charity. Ni in ni ce ke ma Charity organization zan buɗe. Ba don komai ba, saboda kina da popularity ko mutane za su investing a cikin project ɗin. Da haka ki nemi duk yanda zaki ki buɗe wani ɗan ƙaramin charity, ki dinga taimakon mutane, ki dinga amfani da pejin ki da popularity ɗinki, kina abubuwa na alkhairi, kina yin abubuwa da za su taimake ki kuma su taimaki al'umma. Ta hanyar wannan ne Allah zai sa abin da kika yi a baya mutane su manta da shi, saboda me? Alkhairin ki yanzu ya zo ya yi overshadowing wancan abubuwa da kika yi na baya. Da haka muna kuma roƙon Allah, ragowar 'yan uwanki wanda ba a kama ba, to Allah ya Ubangiji ya shiryar da su. Sannan kuma ba sai kun bari an tona muku asiri an ci zarafinku a cikin bainar jama'a sannan za ku daina ba. Wannan abin da ya faru da Murja ya tabbatar mana da cewa ashe hukumomi suna kallo, iyayenmu suna kallo, suna ji, malamanmu suna sa ido, kowa yana sa ido, which means talala ake wa mutane. Yanzu mutum ɗaya ce ta rage da ya kamata ta shiga taitayinta, wato wannan mai maganar lumansi ɗin nan, me sunanta na manta, wata tana zancen wani lumansi. Muna nan muna addu'a ke ma Allah ya shirye ki, kuma Allah ya sa a kama ki a ja miki kunne saboda ki daina abin da kike. Allah ya shirye al'ummar musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Sai dai a yayin da ake cece kuce kan cewa Mai Wushirya da Aisha na Jamu ne suka shirya mata kutun gwila game da birthday ɗin nata. An ga wani bidiyo da ya ɗauki hankali da Mai Wushirya ya fitar, inda aka shi da Aisha sun ci kwalliya sun fito ta buɗe masa mota ya shiga. Wanda suke ganin kamar tura Murjan haushi suke.
Bani babu zama da masoyi bai sa na yi kuka, sannan ba rabuwa da masoyi mai share mini kuka. Ni ya zato na ina so ki san gaskiya ban yo zari ba, dan koshi san ban ɗauka zai tsinka mini tufuka ba. Ni fa san ki nake ba cewa na yi na zo mi gaba ba. To dan Allah in na so ki mihe ne laifina, na taso na zo miki duk wani farin ciki ko walwala na bar miki.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Lamarin saɓani da ke tsakanin malamai da 'yan fim, wannan jarumin Kannywood ɗin Bashir Kaya ne ya fito cikin ɓacin rai ya kutuntuma masu wa'azi kan 'yan fim ɗin ashar, inda ya haɗa da waɗanda ba su ƙyale har waɗanda suka rasu ba, cikin tsananin fusata kamar zai kai duka.
Ina magana ne akan waɗanda suke fitowa, hatta matacce ma a cikin 'yan fim ba ku ƙyale shi ba. Kowane ɗan kutumar babbar bura uba sai dai ya maƙalƙala murya ya fito yana wani raddi, yana wani zage-zage akan 'yan fim. Ubanku ya ci kan babbar bura uban shi. Don kutumar bura ubanku ba ku san inda za ku yi wa'azi ba, dole sai akan ɗan fim. Duk duniya a gaya min inda fim yake mai tsafta wanda ya kai Hausa fim.
Duk fina-finan da ake kawowa na batsa da iya shegen da ake da abin da ya lalata al'umma na Turawa da Indiyawa da Nigerian film da Ghana film da sauransu, ba ku san inda za ku yi raddi, ku yi wulakanci, ku yi iskanci ba sai akan fim ɗin da ko taɓa mace ba a yi. Don kutuma bura ubanku shikenan kawai ku ba inda za ku zauna ku yi iskancin ku sai akan ɗan fim. Kowane tsinanne lokacin da Shekau ya fito yake zagin ku, ba uban da ya fito ya yi magana. Daga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam sai marigayi Albani sai kuma sarkin Kano Sunusi radiyallahu anhu, su ne suka fito suka yi challenging wannan kasurgumin ɗan iskan. Ba ku san inda za ku a cikin malaman dan bura ubanku ba a kama ɗan luwaɗi ba, ba a kama wanda ya musuluntar da wani ya dinga bi ta gadon bayan shi ba, ba a kama malami da mata aure ba, ba a kama ɗan gidan mai kuɗi ba a gidan matar wani. Duk nan wajen ba ku san inda za ku yi wa'azi ba sai akan ɗan fim. Ubanku ya ci bura uban shi, ubanku ya hau kwai da kafa ɗaya. Akwai wani ɗan iska na nan ana ce mai Aminu J Tamboy. Ni ban haɗu da bidiyon ka ba sai yanzu, sai ka ci kan babban bura ubanka. Kai uban waye ya saka a fim? Yaushe aka ɗauke ka a fim? Ta ina muke da alaƙa da kai? Ubanka ya ci bura uban shi. Na goye ubanka ya faɗo da wuya. Ƴan kutuma bura ubayan iska kawai.
Ni fa wasu mutanen suna bani mamaki. Eh? Wai za ga mutum ko haddan izo 20 ba shi da shi, amma ya zo ya kafa hoton malami yana zagin sa. Eh? Ubanka da ka ci fa. Wallahi wallahi ranar lahira ubanka da ka ci.
Shikenan sai a buga mu a rediyo.
Malamai da haka yanzu suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yin addu'a kan jaruman Kannywood ɗin da suka riga mu gidan gaskiya. Inda Sheikh Ismail Zakariya ma ya bayyana ra'ayinsa har ma kama da fim ɗin gaba ɗaya.
Kar ka yadda a haɗa ka da matar da ba taka ba a matsayin matarka ta aure. Kar ka yadda a bakku a ɗaki ɗaya da kai sai ita. Kar a yadda kana a sa kana rungumarta. Kar a yadda a sa kana haɗa ido da ita kallo irin na sha'awa da burgewa. Kar ka yadda a haɗa ka da matar wani ko ƴar wani kuna soyayya, soyayya ta wasa. Tunda dai mutuwan nan yin ta ake ka riƙa. Bayan Kamal aboki ya abun nan ya tafi ko? To akwai wani shi ma Allah ya karɓi rayuwansa. Shi ne wa ma? Na'am? Dan Allah a taimaka mana sunan shi. A warwasa. A warwasa. Ashe kun san shi? To shi ma malam a warwasa ya warwasa. Malam a warwasa Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna cewa abin da ya yi na daidai Allah ya karɓa. Na kuskuren to Allah tsakaninka da shi ka masa afuwa. Abin da muka faɗa kenan. Amma dai ba zan gushe ba ina maimaitawa. Aikin da ka tafi ka bari yana nan. Yadda ka san akwai abin da kake kira sadaqatul jariya, to haka akwai ismun jari, ka gani ai, akwai kuma kufurun jari, shi ma kafirci ne wanda ke gudana shi ma. Akwai zambun jari, laifi ne wanda shi ma gudana yake. Abinda duk ka bari na shedanci ana kallo bayan baka to yana bin ka. Malam a warwasa Allah ya karɓi rayuwarsa. A warwasa ɗin nan an ce duk inda ya saba fitowa yana fitowa ɗan daba ne, yana fitowa ɗan kaza, yana fitowa ɗan kaza. An yi bincike an samu da ƙyar cikin hotunansa aka samu wanda yake da riga da wando da hula, amma duk hotunansa kawai wani tarin gashi ne hakan nan ne ba kyan gani. To kai ya rage naka, ko ka yi koyi da awarwasa, ko ka yi koyi da zaɓi ya rage naka ne.